Haske ya billo ana ta Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Goron Safiya. Shiri ne da ke kawo maku labarai na ban dariya da ban al'ajabi da nishaɗantarwa. Ku kasance da mu a cikin wannan shirin tare da ni Ummi Lawal da kuma abokin aiki na
Misbahu Abubakar. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna kawo muku wannan shiri na Goron Safiya a kowace safiyar Asabar da ƙarfe 9. To a yau Allah ya hukunci mu ƙara kawo muku wani tsarabar, ko kuma in ce Goron Safiya. Da farko muna muku barka da asuba da fatan an tashi lafiya. To Ummi, gashi baki taho da shayi ba, na ga da kina taho da bututun shayi.
Sosai ma.
To yanzu kuma masu kallon mu sun tashi, wani ma bai brush ba da gani. To kuma kamata a ce akwai bututun shayi wanda zaki ba masu kallon mu.
Sosai, kasu damu, akwai bututun shayin na a gefe.
To kin haye alƙawali.
Sosai ma kuwa.
Wanda ya alƙawali zai cika.
Zai cika shi.
To masu kallon mu, kun ji Ummi Lawal za ta ba ku shayi, amma ban san ranar da za ta ba ku ba, sai ku biyo ta wannan bashin. To masu kallon mu, goron mu na farko a wannan satin tsaraba ce wadda muka kawo muku, wato ta wato 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane domin kuɗin fansa, da kuma wasu 'yan ta'adda tsiraru waɗanda suke yin wato halaye na banza, musamman yadda wato rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, a rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Sanusi Buba, wato ya yi gangami wato na taro na ƙaddamar da su wa'annan masu laifi gaban 'yan jaridu domin a shaida ma al'umma halayen da al'umman nan suke, da kuma wa'yansu wa'anda ke kai ma 'yan ta'adda wato mai da aka hana sai da mai. To Ummi, wannan rahoto ya yi ban al'ajabi.
Sosai ma.
Mu dai ba Gambo Isa, wato jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda da ke jihar Katsina, fili domin mu ga irin tsarabar da ya kawo mu. Gambo Isa, in ka shirya, gare ka.
Rundunar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Sanusi Buba ta ƙara yin wata gagarumar nasara. A wannan dalili ne ya sa muka yi gangami na 'yan jarida da masu neman labarai domin mu nuna muku irin nasarorin da rundunar ta samu a cikin wannan lokaci. An yi nasarar kame wani alaramma, malamin makarantar allo, wanda kuma ake zarginsa da laifin sace wani yaro wanda yake ɗa ne ga ƙanin babansa, wato abokin wasan shi, wani yaro ƙarami ɗan shekara 4. An kama Jamilu Idris ɗan shekara 39, wanda yake mazaunin ƙauyen Sabon Fegi a ƙauyen Yankara da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Ya shirya tsaf lokacin da ya je gidan wannan kawu nashi kuma bai same shi ba, wanda ake kira Kabir Abdullahi. Ya je gidan shi ya sallama, bai same shi ba, sai ɗan ɗan shi ya fito, ɗan ƙarami wanda ake ce masa Umar Faruk Kabir, ɗan shekara 4. Da ya fito ya gane malam, ya ce baba baya nan. Ya kama hannun shi, abinka da wa da ƙani, ya siya masa abin madara wannan ta Biju, ya yaudare shi ya siya masa, ya ja hannunsa. Daga nan ya jefa shi a mota, bai tsaya da shi ko ina ba sai Dutsen Alhaji da ke Abuja. Bacin ya kai shi ya ajiye shi a hannun wata ƙanwarsu, 'yan uwarsu, inda ya gaya mata cewa tunda bata san yaron ba, cewa wannan yaron almajiri ne, iyayensa kinji kinji, maraya ne, ga shi ki ajiye mun shi. Ta karɓi yaro ta ajiye shi, kuma ya dawo nan Katsina, inda ya bugawa baban shi, wato ƙanin babansa, waya cewa to ya maƙe muryarsa ya mai da ita irin ta Fulani, ya kirawo shi a waya ya ce to ga yaronka Faruk mun kama shi, kuma ba za mu sake shi ba sai ka ba mu kuɗin fansa naira miliyan 5 ko kuma mu kashe shi. Jin haka uban ya razana ya firgita. Daga nan Har ya nemi sasanta, har ya nemi zai ba da naira 500,000. Shi Jamilu ya ƙi yadda. Ya ga ba mafita, ba yanda zai yi, kamar yadda muke ta kira ga al'umma, idan kun ga irin wannan ku kawo mana rahoto, ya rugo ya kawo rahoto. Allah ya ba mu nasara, muka fara gudanar da bincike, kuma muka kama shi wannan, dan ba zan kira shi alaramma ba, wannan kasurgumin ɓarawo mai satar mutane, aka kamo shi kuma gashi a hannunmu. Ka zo nan, alaramma. Jamilu Idris. Ya sunanka? Jamilu Idris. Shekara ka nawa? 39. Kana zama a ina ne? Yankara. A wani ƙauye a Yankara? Cikin garin Yankara. To me kai ga ka an kawo ka nan?
Wani ɗan ƙanin babana ya ɗauka ne ya bani kuɗi.
Ya kai ka ɗauke shi?
Na je garin da yake Funtuwa, na sallamo shi baban, aka ce baya nan. Sai yaron ya fito, da yake ya san ni, sai na kama hannun shi na tafi da shi. Sai na bi shi na ruwa yana sha. Sai na sa shi mota muka kai Abuja da shi.
Abuja.
Na je na ba da shi ajiya.
Wa ka ba ajiyar?
A wajen wata mata.
Ta san cewa sato shi kai?
Ta san sato shi.
Me ka ce mata?
Na ce mata wani ɗan wani abokina ne a ɓarawo na kai shi
Kai shi Funtuwa. To da ka dawo sai ka kira baban shi a waya?
Sai na kira baban shi a waya.
To ai ya san muryarka, zai gane.
Na ce masa yaron yana hannuna, na shaƙe murya ta.
Ka shaƙe muryarka? Wace irin murya kai masa? Yi mana muji.
Na yi murya ne kamar irin ta.
Yi in ji.
Na yi murya ta ya shaƙe.
Ka shaƙe, ba za ka iya ba yanzu. Mura ta kama ka. To sai ka ce me?
Sai na ce ya bani miliyan 1 ya saki yaron.
To sai ya ce maka me?
Sai ya ce shi 500,000 zai bada.
Shi ne kai kuma 500 ɗin ba ta ma ba, ka ci gaba da riƙe yaron. To me ya faru? An ce an taɓa koro ka daga Birnin Gwari. Me kai aka kore ka daga Birnin Gwari?
A Birnin Gwari, akwai lokacin da muka samu matsala da ainihin kishiyar mahaifiyar matata. Saboda ita ba ta da a gida. Ta taso daga Lagos. Sai aka muka samu matsala da ita. Sai wata rana ina tafiya aka ina zuwa firamare zuwa fada.
An ce ana zargin ka nemi ƙanwar matarka ne har aka kore ka da kai da almajiran.
Eh, wannan shi ne.
Kuma ka yi ɗin haka?
Gaskiya ban yi ba.
Ko zargin ka aka yi?
Gaskiya zargin.
Cewa ka nemi ta. To amma mutanen Yankara ma suna ƙorafi akan cewa kana sa abaya kana shiga gidajen mutane.
Wallahi ranka ya daɗe, shi ne ban san ba
Ƙazafi ne suka yi maka.
Gaskiya ne, amma dai wannan.
To yanzu akan wannan laifin kidnapping da kai, shin me za ka ce wa mutane? Na farko dai ka ga kai ga ka makarancin Alkur'ani ne, haka ne? Kana da almajirai? Sun kai guda nawa?
Za su kai
Me kake koya musu?
Alƙur'ani da fiƙihu da hadisi.
To ashe na ce maka kaga kai alaramma ne ko? Yanzu ya za a ce alaramma wanda ya san Allah da Annabi, kullum kun ya kamata a ce kun yi wa'azi, jama'a su hankalta akan wannan mummuna abu, kai yanzu a ce ka samu kanka a cikin wannan.
Dai abin da zan ce wa mutane shi ne, kowa ya kyautata imaninsa ya ji tsoron Allah.
Na'am.
Wannan abu na ɗauke shi matsayin ƙaddara ce a wajena. Yawwa. Ya zama kamar ƙaddara da aka ɗauke shi.
Me kake nufi da ƙaddara?
Ma'ana ina nufin ƙaddara kamar mutuwa. Ma'ana ƙaddara ce wanda ni na jawo abin da na aikata shi.
Kai ka jawo.
Tun da ni na yi shi ba.
Yanzu wannan abu ka yi nadamar yin sa?
Na yi nadama ƙwarai da gaske tun kafin ma na yi.
Allah ya kiyaye. Mun gode. Je ka zauna. Ina 'yan vigilante? Ba ku da uniform? To, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina Ta yi nasarar cafke waɗannan mutane da kuke gani guda biyu.
Sai ka ɗan yo baya kaɗan.
Da Jafaru Suleiman, wannan ɗan dattijo mai shekara 45, da Mustapha Usman, ɗan shekara 30, dukan suna zaune a ƙauyen Yargoje. Yargoje Da ke ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina. 'Yan ƙungiyar sintiri ne, 'yan bijilante. Abin da ya faru shine ranar 17 ga watan da ya wuce na Oktoba 2021, da misalin ƙarfe 5:30 na yamma, wani Aminu Tukur ɗan shekara 25 wanda yake zaune a ƙauyen Rijiyar Gamji ya taho da niyyar ana bikin suna a ƙauyen 'Yar Goje, wanda Bafulatani ne mai kiwo. Ya shigo garin 'Yar Goje, waɗannan 'yan sintiri, 'yan bijilante suka kama shi a wajen gari. Suka kama shi, suka fara bincikensa. Ba same shi da komai ba, suka ƙwace masa kuɗinsa kamar yadda ya faɗa, ya ce naira 15,000 da sauran kayayyaki su MP3 da waye. Suka sami adda suka ringa saran shi, sai da suka tabbatar da cewa sun kai shi ƙasa, kamar yadda kuke gani ga sara a wuyan shi. Suka bar shi jina-jina cikin jini da tunanin cewa ma sun kashe shi. Lokacin da Allah ya sa ya kwanta ya farfado, ya samu ya rarrafa ya shiga cikin gari, mutane suka gan shi, suka taimaka suka ɗauke shi. A nan ne ya yi bayani, ya ce ga abin da ya faru, 'yan bijilante suka kama shi da wane da wane, ya san su, kuma sun ɗauke masa kuɗi, sun ƙwace masa kaza da kaza kayayyakinsa, sannan su suka yi masa wannan rauni. Lokacin da muke gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara muka kama su, kamar yadda za ku ji daga bakin su. Dattijo, ya sunanka? Shekarar ka nawa?
Ya buɗe bakin shi.
A ina kake da zama? Me ya sana'arka? Kuma vigilante. To me ya faru ga ka a babbar headquarter 'yan sanda?
Abin da ke faruwa, ranar wata Lahadi, dama akwai wasu mutane da suka zo wanda ba
Abin da ya faru da tsakaninka da wannan bawan Allah.
Abin da ya faru, ya sauka a mota ya zo nan bakin inda ake sai da waya, gindin ganji, kuma mu ba mu yarda da shi. Muka kama shi muna mai bincike, ba mu kashe komai, muka ɗan fito wajen gari da shi, muka mai tambaya. Shi kenan a maida mana ba'asin abin da ke faruwa. Sai ya tashi zai ruga, sai na same shi. Ya kan abin da
Ya ce akwai kuɗin shi da kuma MP3 da kayayyakinsa da kuka ɗiba.
Akwai ɗamarar shi, akwai MP, akwai naira 150, 'yan naira 50.
Ya ce kuɗinsa 15,000.
Domin Allah, 'yan naira 50 50 ne ko.
Ina kuka kai su?
A suna nan.
A hannun wa aka samu su?
Eh?
A hannun wa aka samu?
Hannun mu.
To kun sare shi, kun yi masa jina-jina, kun tafi kun bar shi a cikin jini. Haka aikin vigilante yake?
Mun sare shi ya ruga ne. Domin Allah ba wai ko ba mu san abin da ke faruwa ba.
Mutumin da ya faɗi da sara ko ina jikinsa, ya yi kace-kace da jini, ko kun bar shi a wurin, me ya kamata ku yi a matsayin ku na ƙwararru waɗanda an koya muku aiki? Me yasa ba ku kawo ba? Me yasa ba ku ɗauke shi kun kai shi wurin 'yan sanda ba? Me yasa aka samu kuɗin shi da MP3 ɗinsa a hannunku? Me yasa kuka sassare shi kuka bar shi a wurin? Ku biyu da kuka kamo shi inda ka faɗa gindin hanya, tun daga wurin ba ku yarda da shi ba. Wajen gari aka ce ku ɗau mutum ku kai, ko kuma ku kai shi wurin 'yan sanda?
Muna aikin.
Kai, ka saurare ni da kyau, tsaya malam.
Wannan mun same saboda domin Allah ba haka muke. In mun kama muka
Me yasa kuka kama shi kuka fita da shi wajen gari?
Muna ɗauka mu kai ma hukuma, hukuma ita za ta bincike.
Wannan shi
Wannan an samu matsala.
Shi yasa kuka ɗau doka a hannunku?
Eh, kuskure ne.
Kuka yi fashi da makami? Haka ne mana, kun sare shi, kun ɗebe masa kuɗi, kun ɗebe masa kayayyakin jikin shi, kuma kun tafi kun bar shi a wurin.
Mun ruga ya kuma naira shi da ruga.
Ko ma me yayi da ya ruga, ya aka yi haka kuka ɗebi kayan jiki?
Naira shi ai ajiyewa ake.
Ranar 25 ga watan da ya wuce na Oktoba, akwai Muhammad Aliyu ɗan shekara 25, da Buhari Umar ɗan shekara 19, da Anas Ɗahiru ɗan shekara 20, da Sama'ila Musa ɗan shekara 20, dukansu suna zaune a ƙauyen Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Jibiya.
San aikin nan kaɗan jawo baya
An kama su da laifin haɗa baki da haurawa gidan wani bawan Allah da yin ta'addanci da kisan kai da fashi da makami. Sun shiga gidan wani bawan Allah da ake ce masa Babangida Muhammad, duk a wannan ƙauye nasu na Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Sun faro masa da iyalansa, inda suka kashe mutum biyu daga cikin iyalansa, da mahaifiyarsa Sa'adatu Muhammad 'yar shekara 70, da yarinya ɗiyarsa 'yar shekara 15, Aishatu Babangida. Sannan suka raunata 'ya'yansa da Muhammad Babangida ɗan shekara 11, Fatima Babangida 'yar shekara 6, Umar Babangida ɗan shekara 7, da Abubakar Babangida ɗan shekara 4. Shekara ka nawa? 20. A ina kake da zama? Ɗan Tudu. To me ya faru? Gaya mana.
Sun tadda ni wajen mijin, sai muka dawo daga wajen mijin kusa da gida.
They went to work.
Babban ya ce gaskiya shi yake so. Ga kuma dama kusa da gidan da muke yin aiki ne. Ga gida nan akwai icce ƙofar gida. Amma da niyyar sata dai da aka shiga. Shi Muhammad yana shiga, tsohuwa ta taso da ihu ne za ta kawo. Shi ne ya buge kusa da za mu shiga.
Da me ya buge ta?
Da taɓarya.
Ita ce waccan? Aha, sai aka
Sai muka bi shi. Ya ce gaskiya ga tona mu asiri ba ta ya gama. Su kuma yara suna cikin ɗaki. Sai muka shiga.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na Goron Safiya. Kun ji dai yadda wannan al'amari ya kasance, musamman ga hukumomi na 'yan sanda da suke taka rawarsu wajen ganin cewa an yi faɗi tashi wajen gudanar da harkokin tsaro. Yanzu ga rundunar 'yan sanda da ke jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Sanusi Buba ta kakkama wasu 'yan ta'adda da masu laifi domin gudanar da su a gaban kuliya domin su ansa laifinsu, a kai su wato a masu hukuncin da ya dace. Allah shi gyara wannan lamari kuma shi kawo ƙarshen wannan al'amari. To Ummi, ban sani ba, na ga kina ta mimi da baki, ban san ko kin kawo wata tsaraba.
Sosai ma kuwa, masu kallon mu, ina ɗauke da tsaraba kamar dai yadda kuka sani a kowane sati.
Na'am.
Yau ma ku zauna a bakin gidan talabijin ɗinku domin ganin wace tsaraba ce na kawo muku.
To ina ga dai waƙa ce.
Sosai ma kuwa. Ai ka san ba a raba mu da nishaɗi.
To masu kallon mu, ga nishaɗi bacin an ga 'yan ta'adda.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri. Ina fatan dai ba ku manta kunnuwanku ba da idanunku a gaban TV.
To masu kallon mu, yau ne kuma zan ƙara sada ku da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda da ke garin Kano, a Dr. Abdullahi Kirawa, wanda yake jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda, domin gabatar da wani mai laifi, yaro da ya saci yaro a cikin buhu. To ku kasance da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda da ke Bompai a Kano domin jin ta bakinsa game da yadda wannan abu ya kasance.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara. To, yau Asabar, ranar 23 ga watan 10 na wannan shekara ta 2021, mun sami kira na gaggawa da safe akan cewa unguwar Sabon Gari an kama wani yaro, wato ya saci wani ƙaramin yaro ya sa shi a buhu. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, ya tura dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Sabon Gari, CSP Manir Madugu, tare da basu umarnin su hanzarta wato zuwa wannan wuri, wanda suka je suka sami wannan yaro wato da buhu a hannunsa, wanda ya saci ƙaramin yaro ɗan kimanin shekaru 2.5 zuwa 3, ya sa shi a cikin buhun, yana yunkurin wato fita da shi daga unguwar, aka kama shi. To yaron dai gashi, sannan kuma ga dai mahaifiyar, ita ma za mu ji daga bakinta me ya faru. To me ya faru ne, ya aka yi?
Abin da yake faruwa ne, daga muna cikin gida sai muka ji ana ihu. Ihun da ake yi kawai sai muka fita da gudu. Ashe shi wannan yaron ya ɗauki yaron nan ya saka shi a cikin buhu. Da ya saka shi a cikin buhu, kawai ihun da muka sai muka sana ga ɗana ne a ciki. Kawai ni dai ya mutane yare kawai a kawo dukansa ko ta ina, wannan na dukansa, wannan na dukansa. Inda a ce ma ma'aikata ba su je gurin ba, da za a iya samun matsala daga wannan.
Wace irin matsala kenan?
Ko me za a iya yi masa, saboda ya saka yaro a cikin buhu, kafafuwan yaro ne kawai suke
To ke da kika fito kika ga ɗanki a cikin buhu, ɗanki dama yana waje ne ko yana cikin gida?
Yana cikin gida.
To ya aka ya je cikin buhu?
Yana cikin gida yana wasa, yana gudu haka, ya je nan ya haka, ya je nan ya haka, ya haka. To dama kuma yana fita waje ai. Yana fita wajen ba baya fita wajen ba, kuma in ya fita ai ana dawowa da shi. A
To ya kika ji da kika zo kika gan shi ana fitowa da shi daga cikin buhu?
Ban ji daɗi ba, ban ji daɗi ba, don yanayin da na ji ma ni kawai kamar ba zan ma iya ƙara kan ma Allah ya ƙara maimaita min yanayin da na gani.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amma
To kun ji dai abin da ta faɗa, shi ma dai wannan yaro gashi za ku je daga bakinsa. Me sunanka?
Abubakar Bilamin.
Shekarunka nawa?
13.
A ina kake da zama?
Tudun Wada.
Na?
Tudun Wada.
To me sana'anka?
Gwangwan nake.
Me gwangwan?
Tsintar ƙarafuna da robobi.
Da robobi. Me kake da su in ka tsinta?
Siyarwa nake.
To kai kalle ni nan. Daga alamun ma bakinka da idonka kamar kana shaye-shaye. Da me da me kake sha?
Ina shan sigari. Ina shan ƙwaya.
Wace irin ƙwaya?
Fara.
Wace ce fara?
Ezol.
Nawa kake siya?
20.
Tab. To kai abin ne. Kace shekarunka kuma nawa?
15.
Nawa?
15.
To ba mu labarin yau da me da me ka sha kafin ka fito wannan aikin.
Ni ba abin, na sha fari guda ɗaya.
Na?
A yau dai na sha fari guda ɗaya.
Kamar ƙarfe nawa ka sha?
Nake ga kamar wajen ƙarfe 6.
6 na safe?
Eh.
To ba mu labari me ya faru da kai da wannan yaro da ka sa a cikin buhu.
Ni dai na zo, yara suka bani lemu ina sha. Sai ga wani yaron ya fito daga gida ya taho. Sai na kai sai na bashi. Na zo da shi na bashi.
Ka bashi To.
Na bashi lemon. Sai na bashi, da na bashi sai na kawo ni sai na sa shi a cikin buhun da kai cikin gidan. Shine sai yara na suka kama ni suka dinga duka.
A cikin me ka sa yaran?
Cikin buhu ne.
Wannan buhun?
Eh.
To ka ce me sana'anka?
Gwangwan.
Gwangwan. To ba mu labari in kun fito gwangwan wannan laifukan kuke aikatawa.
Gaskiya ana sata.
Ana sata? Satan me da me ake yi?
Ƙarafuna.
A ina ake satan ƙarafuna?
Gurin masu walda.
To kai kamar satar ƙarafunan kayi sau nawa?
Ni da nake ga sau biyu nawa.
Sau biyu kai?
Eh.
To yanzu tsaya, maganan yaron nan da ka sata. Me kai niyyar yi da shi?
Ni dai gaskiya ni ma ba sa abin da zan dafi ba, kawai dai na ɗauka ne.
To sau nawa ka taɓa satan yaran?
Ban taɓa yi, wannan shine na farko.
To da da me da me kake sata?
Da ƙarafa ne kawai.
To me za ka yi da yaron da ka sa a wannan buhun?
Ba abin da zan yi da shi.
Da ƙarfi.
Ba abin da zan yi da shi.
Anya wannan ƙwayar ma ta gama sakin ka, ko shi ma da ka taho ka ɗauka ƙarafuna ne kawai ka ɗauke ka zuba a cikin buhun?
Me?
Yaron mana, to ai tunda ka gama shan ƙwayar ka.
Wala.
To mutum fa a cikin buhu. Na?
Ba na ɗauka ƙarfe ba ne.
Akwai wata nadama na wannan abin da kake yi?
Gaskiya na nadama.
Me nadamar ka?
Allah da ba za a ƙara ba insha Allah.
Ina iyayenka suke?
Farko an yi na ƙarshen Allah da sai Tudun Wada.
Suna Tudun Wada. Mahaifinka yana nan?
Ya rasu.
Mamanka tana nan?
Tana nan.
To alhamdulillah, ku ji dai abin da ya faɗa. Yanzu haka dai yana nan hedikwatar 'yan sanda da ke nan Bompai. Kwamishinan 'yan sanda ya sa an dawo da shi, kuma za a faɗaɗa bincike a duk kowane ɓangare wato na abubuwan da aka ji daga wurinsa. To za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, sai fa ana sa ido sosai ana kula. Musamman wannan ba ƙaramin nasara ba ne, al'umma da suka gan shi da wannan buhun, suka ga alamun motsi a cikin buhu, sun san to dole fa wannan wani abu mai rai ne aka ɗauko. Alhamdulillahi, ana duba ku sai ga mutum a ciki. To kaga wannan ba dan al'umma sun sa ido sun kula ba, kaga ai ba a san ma me zai faru ba. Na tabbata dai aka sa yaro a cikin buhu aka ɗaure buhu, to ba sai an gaya muku cewa ba kun san abin da zai iya faruwa da yaron ba, dan zai iya mutuwa. Sannan ko ba a san abin da yayi niyyar yi da shi ba. Kuma gashi a bige ma yake a cikin ƙwaya. Sati 3 da suka gabata akwai irin wannan yaro da muka kama shi, kuma yana shiga gida yana cewa ina da shara, wanda kuma ta dalilin haka ne in ya shiga matan gida sun shiga za su ɗauko shara, sai amfani da wannan damar ya musu sata, musamman ta waya ko ta jaka ko ta kuɗi a jaka ya gudu. To saboda haka ana sa ido sosai, ana kula sosai, ana kiyayewa. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin su. Masu shiryuwa kuma a cikin su, Ubangiji Allah ya shirye su. Duk wanda kuma ba za su shiryu ba, mu ko za mu ce Ubangiji Allah ya haɗa mu da su, su zo hannun hukuma. Ubangiji Allah ya kare mu, ya kiyaye mu a kowane lokaci. Wanda suka ba mu rahoto, muna godiya da ƙoƙarin da aka yi.
To sai mu ce Allah shi mana wato ishu ko kuma ya mamu jagoranci akan wannan lamari. Wannan ibtila'i abin Ummi sai in ji abin sai addu'a. Gashi yaro ƙarami wanda bai wuce shekara 18 ya saci yaro. To wannan duniya ina za a da?
Sosai gaskiya, abin dai sai dai du'a'i.
Haske ya